Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 41. Ba ja in ja babu ta ce gaskiya ba zai yi haɗa Yabi da Nasiba ba a matsayin matansa. Haka kawai ta faɗa, Babu Mariyo ta fashe da kuka tana faɗin wai ta fifita Bare akan Nasiba. Baba ta kaɗu da furucin ‘yar uwarta. Ta kasa daurewa ta ce, wace ce Baren da na fifita? Da ya tambaya da dukkanin zuciyarta. Da kuka ta ce, ya bi mana, dama sai da na yi zargin ke ce baki ɗaure gindin a yi auren nan ba, saboda kina gudun zuciyarta da ta uwarta. To komin abin da ni ce taki ba Asma'u ba. A sanye baba ta ce, wai ni ya bi diyar Asma'u ce da ta zo da ita daga wani gidan, ko kuwa tare da yaya Sani ta same ta? Cikin ko in kula ta ce, shi ne ubanta, amma ai wata ce ta haife ta. Ni kuwa fa, jikina Nasiba ta tsaga ta fito. Kuma tun lokacin annabta, zumuntar dangin uwa ya fi na uba sahihiyar soyayya da tausayi. Baba ta kasa cewa komai domin ita gaba ɗaya ma al'amarin tsoro ya shiga bata. Tana kuma mamaki rashin kunya da son kai irin na Maryo. Ba ta yi zaton son zuciyarta ya kai har haka ba. Ta kasa cewa ufa saboda tsananin kaɗuwa da ta yi. Ita ko ta dinga kuka tana face majina kamar da ce ta kwanta dama. Washe gari ko karya ba ta yi ba ta ce za ta juya. Da kyar baba ta roƙe ta akan ta bari ta karya. Rai a ɓace suka rabu a dalilin baba ta tabbata aure kan baba a tsakanin Nasiba da Tijjani. Rai a matuƙar ɓace ta iso Toro. Ta gurfana a gaban Dada tana kuka tana faɗa mata ƙarya da gaskiya na cin mutuncin da Hauwa ta yi mata. Dada ta taya ta ɓace rai tare da rarrashinta kamar yarinya ƙarama. Tana cin alwashin sai ta ci mutuncinta tunda bata san ya kamata ba. Bajirewa da baba ta yi akan auren tare da fitowa ɓaro-ɓaro da ta yi ta ce al'amarin ba zai yiwu ba, sai ya zama ɗan zani. Domin hakan ya fusata Babu Maryo tare da cin alwashin sai Tijjani ya auri Nasiba ko za ta yawo tsirara. Ta ga ƙarshen rashin kara da nuna bambanci. Takanas ta tafi cikin jeji can kudu da Jos, ta samo asiri da surkullen da muradinta zai cika. Bayan watanni 2, a hankali Tijjani ya fara rikice mini fiye da bara. Sai mu kwana gari ya waye bai ce mana ufan ba. Zan masa magana 10 bai fiye amsa ni sau biyu ba a gajarce. Ya daina shayin yin waya a gabana. Yanzu har an kai matakin da zai ba wa twins waya su gaishe ta duk da bai taɓa kama suna ba. Sai ya ga dama yake cin abinci na. Jiya ma da na zauna kusa da shi ce min yi na tashi yana buƙatar kaɗaici. Murjewa da na ɗanyi nan da nan na fara tsomarewa. Sosai ya murɗe irin yadda ban taɓa zaton zai yi ba. Na haƙurƙurtar da zuciyata na dinga bashi haƙuri tare da roƙon ya faɗa min laifin da na yi masa. Yana buɗe baki sai cewa ya haihuwa yake so. Tunda ba zan haihu ba, shi aure zai yi. Idan zan zauna na zauna, idan kuma ba zan zauna ba to bai riƙe ni ba. Na zuba masa idanuna da suka soye. Na ce tsakaninka da Allah kana min adalci Tijjani? Ya hasalo ainan tare da cewa ta ya zan miki adalci Asiya? To ko kawai zaki gaba ko zaki samu adalin? Na sake daskarewa. Na yi maza na kame bakina domin na gane komai na iya faruwa a tsakaninmu. Amma hawa yake tsere babu jinkiri a kuncina. Ya ja tsaki ya fice ya bar ni. Yana faɗin me za a yi da mace mai rainuwa da azababban kishi. A ce mace ba za ta taimaka ta rufa maka asiri ta taya ka san abin da kake so ba, sai sarhutu da mance alheri kawai ta iya. Na yi ni cikin baƙin rai, yayin da shi kuma ya tafi sa Toro da yara, bai damu da halin da ya bar ni a ciki ba. Yana kuka na ɗauki waya na buga baban Murna, karan farko da na yi hakan tun da ya aure da ni. Na kasa magana sai kuka nake masa mai tsima zuciya. Bai katse ni ba sai da na gaji dan kaina na katse wayar. Baban Murna ya dawo gida cikin sanyin jiki a dalilin yadda kukan ya biya bige shi. Ya leƙa ƙofar Dada don ya bata man zafin da ya siyo mata. Sai kawai ya ga Tijjani da Nasiba a gefen bishiyar zogale suna zance. Dada na ɗaki abinta. Duk da ba yau ya saba ganinsa ba, amma yau ɗin sai da zuciyarsa ta buga da tsananin gaske. Ya amsa gaisuwarsa cikin ƙarfin hali ya shiga wajen Dada ya fito ya fita. Ya zauna kan tabarma amma zufa duk ta rufe shi. Ya dinga jin wani iri. Duk yadda ya so jurewa kasawa yi. Yana tambaya kansa yanzu Tijjani yana da rigar da za a bashi aure kenan? Ya tuna irin kukan da Yabi ta kira ta masa ɗazu. Ya san kuka ne na neman agaji. Kuka ne mai harshen damo. Daren ranar ya yi masa tsawo ainin. Washe gari ana idar da sallah asuba ya ce Salisu ya raka shi Bauchi. Kamar jifa haka Yabi ta gansu. Zuciyarta ta karye domin ta hango rauni da wata irin soyayya ta akan fuskar mahaifinta. Tare da Tijjani suka musu iso zuwa falo.
Yana amsa gaisuwar ya gyaran murya ce, zuwa ne takanas na faɗa miki cewar ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki. Ki kuma sauke dukkanin haƙƙin mijinki da kika san Ubangiji ya ɗora miki. Daga nan har zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara muku zama, kada ki yarda ki zalunce shi, kada kuma ki fito babu izininsa. Aure da kike gani, darajarsa ta wuce duk zaton mai zato. Sai dai bisa adalcin Ubangiji ya kewaye shi da dokoki da kuma sharaɗai daban-daban. Bai bar mu kara zuba ba. Ina roƙonki da ki ƙara haƙuri a cikin wannan tsukin da ake son a kai mu ƙasa da baƙin ciki mai tsanani. Idan har kika yi da kika yi haƙuri, ni kuma na miki alƙawarin zan jaddada damar da shari'a ta baki na zaɓin ci gaba da zaman ko aka san haka. Matuƙar zalunci da cin fuska ya shigo cikin gidan aurenki. Cikin kuka da rawar murya na ce, to babanmu. Yana faɗin haka ya miƙe tare da cewa Allah ya miki albarka. Ya fice ko ta kan tagwaye da suke ta rigirgen gaishe shi bai ba. Yaya Salisu ne kawai ya amsa musu, sannan ya ciro leda alawa daga cikin aljihunsa ya danƙa kowa tasa leda. Ƙwarai Tijjani ya muzanta da yadda suka fice ba su tanka shi ba. Ya bi bayan su, ba jima ya shigo ya zauna. Ya ce baban murna ya canza, ya yi ɓangaranci. To wai a kaina aka fara ƙarin aure ne da za a mun wulaƙanci irin haka? Ban kalle shi ba bale in bashi amsa. Maimakon shi ma ya saka bakinsa linzami kamar yadda nai, sai ya zarce da cewa baban kasuwa ne kawai mai mace ɗaya. Shi ma na san a dole yake zaune bai ƙara ba. Shi baban murna ɗin da yake tunzura irin haka, ai uku ne da shi. Shi ne ni zai nemi hana ni jin yadda ake ji? Na kalle shi da fushi sosai, na ce ya isa haka. Ina rantse maka da Allah Tijjani za mu kwashi ‘yan kallo. Komai kake ji da shi na wulaƙanci ya tsaya a kaina. Amma ka yi kaɗan ka taɓo alfarmar ubana. Ya wuce hakan wallahi. Ban sanya aka yi ba jikinsa ya mutu, ya kasa cewa uffan. Na ja tsaki mai tsananin gaske na tashi na bar masa wajen. Muka ƙulla gaba sosai domin ya ƙullaci zuwan baban murna da kalamansa. Da zahar da shaguban laifinsa ya shafi ‘yan biyu a wajen baban murna, bai kula su ba. Yana wankin kayansa yana mana azanci, ya kuma zaɓe iya nasu ya bar mini nawa. Ko kallo bai ishe ni ba, domin sosai nake jin zafinsa. Ranar da aka tabbatar mana su baban tsakiya sun kai masa kuɗin aure gidan iyayen Nasiba, kwana ne ina kuka. Da sassafe na bulkacuwa. Yana zuwa na sake tarar da wani abin al'ajabin. Faɗa kawai babu take mana wanda babu rarrashi ko nuna soyayya a ciki. Cikin sanyi ainin ta ce, haba, kina da ƙwazzaba ya bi. A kanki aka fara yin kishiya ne? Tun yaushe kike jidali? To ni ba zan iya hana shi aure ba. Ni nan da kike gani na kan kishiya aka kawo ni. Mahaifiyarki ma kan kishiyar ta zo. Sannan bayan ita ma ya sake yin wata. Ina dalilin wannan kai komo da kike ta yi? Na kafe ta da ido, na ce har cikin zuciyata na san ba haka siddan kika min haka ba. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Na faɗi ina kuka sosai. Yana kula da yadda kukan nawa ya raunata ta, amma ta kasa cewa komai. Haka na dawo Bauchi da kaina tare da haƙurin dole, amma ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Toro. Tun da aka kai kuɗin auren Tijjani, gaba ɗaya lafiya ta yi wa baban Murna ƙaranci. Ba komai ke na ƙurƙusarsa ba, illa yadda babu wani mutum guda ɗaya a gidan Murna da ya fito ya nuna rashin dacewa al'amarin. Ya kasa samun Hauwa uwar Tijjani a waya. Kowa murna yake yi da auren. Tun ciwon na san ɗansa a hankali har ta kai ya kwanta. Ba a samu wanda ya fito ya soki al'amarin a cikin 'yan uwansa ba, balle a farga da yadda baƙin ciki ke sakaɗarsa. A wannan karan duk juriyarsa ta ƙare. Ya yi amanna 'yan uwansa ba sa son sa da gaske. Banda haka me zai sa a fifita Nasiba a kan Yabi da take 'yar gidan? A cikin wannan yanayi babu ta Bulkacuwa ta zo garin. A ɗakinsa ta tarar da shi. Kallonsa kawai ta yi hawaye ya tsinke mata. Domin a cikin satin kacal tsufa ya keto masa na ban mamaki. Tausayi ya kama ta. Ta sani bakin cikin yadda al'amari ya juye ne yake neman kasara shi. Musamman yadda kowa ya koma ɓangaren uwan Nasiba da take ta komai tana rantsa idanta. Babban abin da yake damunta, ba ta san me yasa take jin kamar idan ba a auren Nasiba da Tijjani ba, za ta dawwama a cikin kaico. So take ta buɗe baki ta barranta kanta daga al'amarin, amma ta kasa. Murya na rawa ta ce, sannu yaya. Ya kalle ta da idanuwansa da suka kaɗa. Murya ba amo ce, Hauwa, Tijjani zai yi aure nan da kwanaki kaɗan. Ba na inkarin ƙarin aurensa, domin ko yana da sukunin da zai ajiye mata huɗu ma. Amma ki sani, wallahi ba zai haɗa mini ‘ya'yana guda biyu kishi ba. Idan har dukanku babu mai fitowa ya magana, to ni na yi. Ba zan yarda na mutu na barya ba a cikin wannan taskun ba. Domin na san kafatanin ahalin gidan nan ba za ta samu wanda zai mata adalci irin na uba ba. Ke nake da garantin za ki tsaya mata. To gashi ke ma an juya miki tunani. Shin kina ganin ya dace na zuba ido ana jifan mu ni da ahalina da sihiri?
Bayan na jure dukkanin ƙiyayya da na shafe lokaci mai yawa ana mini ni da zugata? Kamar a tsorace ta ce, a'a yaya, ni kaina ina tambayar kaina me yasa na kasa yin magana? Me yasa nake jin tsoron yin magana? Me yasa tashi ɗaya na ji soyayya a al'amarin ta shige ni fiye da komai a yanzu? Ya jijjiga kai ya ce, na bar wa Allah ya kawo mana ɗauki. Abin da nake so da ke yanzu, yau ɗin nan ki shiga mota ki ɗauko mini Yabi. Saboda ke na ba Tijjani ita. Ke sani a wancan lokacin ba shi da rigar da za a ba shi aure. Asali ma hana shi ake yi gida da dawa. Ke na ba amanata. Ke na danƙa ita a hannunki. A yau kuma ina son ki dawo mini da ita salin alin yadda na baki ita cikin girma da arziki. Ta fara kuka mai tsananin gaske tana faɗin, kada kai haka. Yaya, kar kai min haka. Dore mu bi al'amarin na a nutse. Tunda har ka gano sihiri ne, ka taimake ni mu lalubo bakin zaren mana. Ya yi shiru yana sauraron kukanta. Ya numfasa ya ce, bayan sihiri, ai kin san yadda ni da ‘ya'yana muka zama saniyar ware. Lokacin da Jabir yake haƙilan zai haɗa Yabi da mai jidda, gaba ɗaya kowa tofin alatsi ne aka yi wa al'amarin. Ban san adadin kashedin da ta min akan na ja kunnen Yabi ba. A gabana ba da masu yake faɗin Jabir ba zai auri Yabi ba. Iliya kuwa shi ma ya sha faɗin daga ranar da aka ce Jabir zai auri Yabi, to a lokacin zai sako masa mai jidda. Amma kuma an zuba ido tare da goyon bayan a ƙwace wa Yabi mijin da ba a yarda an bata shi ba, sai da aka tabbatar da ba shi da mamura. Yanzu kuma da ya samu madogara sai ake ganin ya fi ƙarfinta. Tunda abin haka ne sai ta fito ta ba su waje. Adalcin Ubangiji ya ishi kowa. Kuka kawai take tana jin yadda tsoro da sanyi yake daɗa girma a zuciyarta. Murya ba amo ta ce, don Allah ya ka janye umarnin ɗauko maka ita. Ka san da yadda Ubangiji ya mutunta sha'anin aure. Ka yi haƙuri mana har mu ga ƙarshen wannan waƙi'ar. Ya yi shiru kamar ya yarda, sai kawai ta ji ya ce, wallahi ba zan yarda a haɗa su ba. Bare kuma ina fatan tsawon rai don kawai ran ya bi ita kaɗai. Kukanta ya ƙaru. Tana yi tana cewa, Allah ka warware wannan dambarwa. Ubangiji ka taimaki zumunci. Ka fahimtar da ni abin da yake ɓoye. Allah na tuba, astaghfirullah. Ta miƙe ta tafi babu waiwaye. Ya bi ta da ido yana gasgata sirkullan da ya dabaibaye zuciyarta. Hawaye mai ciwo ya dinga gangarowa ta kwarmin idanunsa. Gwaggo ta shigo ta tarar da shi a hakan. Ta zauna ta ce, Alhaji, ba za ka karanta wa kanka damuwa ba? Ina jin tsoron kada ka haɗu da ciwo mai shanye ɓarin jiki. Murya a kare ya ce, banda darajar sallah da salati Asma'u, ai da tuni zuciyata ta buga ma gaba ɗaya. A ce haka zan ƙare cikin baƙin ciki da tashin hankali cikin ‘yan uwana? Yanzu in rasa mutum ɗaya da zai wa Yabi kara da alkunya duk cikin dangina? Tausayin yarana gaba ɗaya ne yake neman kasara ni. Idan na mutu haka za su yi ta faɗi tashi babu mai tsaya musu? Yanzu shi kenan bani da wanda zai kula mini da al'amarinsu ko wanda zan danƙa su a hannunsa? Idan ta ya ciko sosai amma ta sa jarumta ta haɗiye. Ta ce, to Alhaji banda abinka, duk wanda ka danƙa su a gare shi, ai shi ma zai mace wata rana. Kawai ka yi dabarar danƙa su a hannun Ubangiji domin shi ne rayayye wanzaje. Ina kuma son ka yi wa Hauwa adalci. Al'amarin ne ya fi ƙarfinta. Shi kansa Tijjani ai ba a hayyacinsa yake ba. Idan muka daure muka yi haƙuri, muka taushi Yabi ta yi haƙuri, komai zai wuce. Duk abin da aka gina shi da son zuciya baya ƙarƙo. Ya saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa. Ya ce, kina nufin na sake tursasa Yabi ta zauna da Tijjani ko da ba ta son haka? Da sauri ta ce, eh, domin babu abin da haƙuri bai bayar ba idan aka nutsu. Ido cikin ido ya ce, to a yau kan ba zan ɗauki shawarar ki ba. Sassauci ɗaya zan yi. Idan ta ga za ta zauna shi kenan. Sai na bi ta da addu'a. Idan kuwa ta ga ba za ta zauna ba, to ko menene zai faru sai dai ya faru, amma zan fanshi ‘yata. Ta kasa cewa komai domin ta san da dukkanin zuciyarsa yake magana. Bauchi. Yana falo akan sallaya na idar da sallar la'asar ina jan tasbaha, hawaye kuma sai sintiri suke yi. Yayin da Tijjani yake zaune babu sukuni a tare da shi, yara kuma suna Islamiyya. Na ɗaga hannuwa na sama a fili na ce, Allah kai ne mai sarrafa zuciya. Ubangiji ka sarrafa mana ita ta zama mai haƙuri. Allah ka mana baiwa da juriya shanye kowace irin damuwa ba tare da hakan ya taɓa imanina da lafiyata ba. Ina roƙon a cire mini damuwa akan wannan al'amari domin na zama cikin masu imani da abin da ka hukunta. Allah ka warware mana dukkanin abin da zai tunkare ni na shari. Allah ka ba wa mijina lafiya, ka ƙara masa arziki, ka kare shi daga dukkanin mummunar ƙaddara. Ina roƙonka ka shirya zuri'ata, a tsare mini su, a kuma sanya su a cikin bayi na gari. Allah ka ji ƙan iyayena ka musu tukuici da aljanna. Na sake yin salati da istighfari sannan na shafa. Na jingina da bango ina sakin ajiyar zuciya domin gaba ɗaya ji nake kamar na ciro ta ko na huta da azababban ciwon da nake ji. Ya sassauta murya ce, Asiya na gode miki. Ki ci gaba da min addu'a dan Allah.
Ina ji a jikina ba ni da lafiya. Na kasa gane kaina. Ki yi haƙuri da ikon Ubangiji. Komai zai faru, ba zan bar ki ba, Asiya. Cikin kuka na ce, bar ta tawa Tijjani. So nawa zaka ga ina kuka ka banzatar da ni? So nawa kake sanadin na yi kuka? A da na ɗauka duk lalacewar giwa ta fi ƙarfin kiyashi ya jata. Ashe sannu a hankali idan suka yi taron dangi sai su jata su kacacala ta. Amma babu komai, na bar wa Allah ya zame min garkuwa. Ya tsuguna a gabana ya riƙo hannuna a tausashe. Ya ce, ba dan ki gamsu ba. Ina rantse miki da Ubangijin al'arshi, ba na jin son kowace ‘ya mace da sunan soyayya ko sha'awa a zuciyata sai ke Asiya. Amma ban san me yasa nake jin zuciyata na tafarfasa a dalilin Nasiba ba. Ina jin idan ban aure ta ba, ba zan samu nutsuwa ba har abada. Ki yi haƙuri, kada ki juya mini baya a cikin wannan halin da nake ciki. Masifu sun dabaibaye ni. Ikon Allah kaɗai yake riƙe da tunanina. Amma gaba ɗaya ba ni da sukuni. A gida babu nutsuwa a tsakaninmu. A wajen sana'ata jifa ta ake. Gashi an kulle mini zuciya da tunanina. Babban tashin hankali na yadda baban Marina ya shirya ƙwace mini ke. Dan Allah Little, kada ki bar mu ni da twins. Yaya ake son mu yi? Ƙarfin hali kawai nake. Amma ni yanzu har na fara fatan mutuwa ta ɗauke ni ma na huta da wannan dambarwa. Na kasa ƙwace hannuna, wani irin abu ya dinga taso min. Na gazgata ina son Tijjani ƙwarai da gaske. Domin saukowa da ya min magana da rarrashi da tausayawa, sai na ji ƙullin zuciyata ya fara kuncewa. Na fara kuka, na ce, ta ya zan yarda kana so na, Tijjani? Kullum sai ka mana abin da zai sa ni kuka. Yaushe rabon da ka zauna ka ji damuwata? Hatta yaran nan sun san ka canza min. A gabansu kake rufe ido ka tsigale ni, haka sidda. Kullum a cikin yi musu ƙarya baka da lafiya nake, don kada su ƙullace ka. Yaushe rabonka da ka nemi wani abu a tare da ni? Me kake so na fahimta, tunda na san baka da haƙuri a wannan fagen? Ya tsananta riƙon da yake min, ya ce, na gode da kike rufe min asiri na a idon ‘ya'yana. Allah ya miki albarka. Sannan Allah ne shaida, furucin baban Marina da yake nunin zai ƙwace mini ke, shi yasa na rasa ƙarfi a tare da ni. Wallahi bana aikata komai na ɓarna, Asiya. Ban ce komai ba. Ya sake sassauta murya ce, kin taɓa min alƙawarin ba za ki sake fita daga gidan nan ba sai da izini na. Ina son ki samar min da nutsuwa ta hanyar tabbatar min har yanzu ba za ki fita ba sai da izini na. Wallahi Asiya, ke ce Tijjani, ke ce nutsuwata, ke ce rufin asirina. Idan har kika banni, ina mai tabbatar miki komai zai ƙwace min. Masu son na ma sai sun guje ni, saboda za su rasa abin da suke so a tare da ni. Na kalle shi, hawa yana min sintiri akan fuska. Ya ja ni jikinsa ya rungume yana faɗin, dan Allah ki yafe min, ki fahimce ni, ki mun uzuri, ki tsananta yi min addu'a. Muka dinga kuka babu mai rarrashin wani. Dukkanin jarantar Tijjani ta ƙare gaba ɗaya. Na kuma gasgata ba a hayyacinsa yake min wulaƙancin nan ba. A haka yaran suka da suka tarar da mu. Hanim ya zuba mana ido. A hankali Tijjani ya sake ni tare da dabarar ɗauke hawayensa, yayin da nawa ya kasa tsayawa. Hanif ya ce, Ammi, baban biyo ma ba shi da lafiya ne? Ya sake miki wani abu ne? Kafin mu amsa masa, Hanim ya ce, lafiyarsa ƙalau fa. Ammi ce take ce mana ba shi da lafiya. Mara lafiya yana yin faɗa ne? Ba mu yi mamakin furucinsa ba, domin kamar ɗan kama haka Hanim yake da magana. Ga kafirin wayo kamar ya shekara 10. A sanyaye Tijjani ya jasa jikinsa dukkansu, yana godewa Yabi a zuciyarsa da ta rufe masa ƙofar da 'ya'yansa za su tsane shi. Domin ya riga ya gane Hanim babu abin da yake so a duniya sama da Yabi. Hanif ne ba shi da alƙibla. Bai san wa ya fi so ba a tsakanin shi da ita. Sosai ta samu a gaba da tarairaya, rabon da ya mana hakan ma na manta. Gara yara yana ta taso, ni ce dai babu daɗi a tsakaninmu. Da wuri ya sa su suka kwanta, suna yin bacci ko ya ja ni ɗakinsa. Ba mu muka samu kanmu ba sai tsakiyar dare. Mun tabbatar mun yi kewa junanmu. Haɗuwarmu kuma ta yi awon gaba da wani kaso na ɓacin ran da ke zukatanmu. Bacci na shirin ɗauke mu yayi azama ya ce mu tashi mu kai kukanmu gurin Allah. Ya taimake mu, ya kawo mana mafita, ya kuma mana maganin duk abin da ya farraƙa mu. Duye da na gaji tikis, haka na daure ne wanka, na bi shi sallar da ya tayar muka dinga yi har sai da lokacin asuba yayi. Kwanakin da suka biyo baya na samu sassauci, domin ya yi matuƙa rage kyarata. Sannan ya daina fita ya shafa lokaci yana waya a waje, wataƙila yana yi ne kafin ya shigo. Tunda Baba ta koma Bulkacuwa ta shiga damuwar halin da ta baro ɗan uwanta, mahaifin Yabi. Sannan ta shiga alhini yadda ake ta shirin bikin Tijjani da Nasiba babu nadamar komai a gidan Marina. Ta kasa gane kanta, sai kawai ta durfafi addu'a tare da fatan Ubangiji ya warware dukkanin abin da babu alheri. Kwanaki 2 kullum sai ta yi mafarkin wairan daddada ta sanyi akwai maciji mai dafi a ciki. Kwanaki 2 a jere tana wannan mafarki babu tsagaitawa.
Tumbata tana har ya fara shiga ranta, musamman da take ganin macijin na yunƙurin fitowa ya hallaka Dada. Ta kasa kataɓus, ta fara kokwanto a kan lamarin. Yayin da ya rage saura sati 3 biki, baban Marina ya miƙe ya fara samun sauƙi a dalilin yadda Yabi ta kwantar da hankalinta. Takanas ta zo har Toro ta bashi tabbacin za ta jure matuƙar ba Tijjani ne ya sake ta ba. To za ta yi dukkanin iyawarta ta tsallake dukkanin ƙalubalen da yake gabanta. Murya na rawa ta ce, ya kamata ka huta baba. Ya kamata ka samu nutsuwa. Sannan mu ma za mu yi gwagwarmaya mu tsaya wa kanmu. Ranar da babu kai kuma waye zai tare min faɗa ko ya tsaya min? Bi ni da addu'a kawai. Na karɓi wannan ƙaddara da dukkanin zuciyata. Allah ya sa abokiyar arziki ce. Ya ɗora hannunsa a kaina ya ce, ina alfahari da haihuwarki Yabi. Ina samun nutsuwa saboda Ubangiji ya azurta ni da haihuwarki. Da ikon Allah duk abin da kika sa a gaba na alheri sai kin ga fatahi a cikinsa. Allah ya shirya miki yaranki. Allah ya hore miki mijinki. Allah ya miki shamaki da dukkanin abin da zai cutar da ke ko ya gigita miki kwanciyar hankalinki. Cikin jarumta na ce amin, na gode baba. Amin, amin, mu ma muna taya ki addu'a Yabi. O, ‘yan uwa mata, mata nawa ne suka yi dacen wannan addu'a daga mahaifi? Ko da yake ita ‘ya mace an ce rahama ce ga iyayenta idan ta kasance natsatsiya shiryayya. To Allah ka sa mu zama masu ceton iyaye, Allah kuma ka sa iyayenmu su cece mu. Allah ya sada mu da iyayenmu a gidan aljanna Firdausi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.